Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. A yan uwa musulmi, ba tare da bata lokaci ba, insha Allah ta'ala, bayan yankewa da aka yi saboda wani abu da ya bujuro, to amma alhamdulillah ya shawo kansa, malam zai shiga gaba da karatun, amma ba zai yawa ba sosai, sai a shiga ɗaukan waya kenan. Barakallahu fikum.
Fikum barakallah.
Allahumma amin. Na'am.
‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa ɗazu cewa za ku ji sufaye suna cewa wa kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyyin. Za ku ji suna cewa wai duk abin da ya halatta ya zama mu'jiza ga wani annabi cikin annabawa, to ya halatta kuma ya zama karama ga wani waliyi cikin waliyai. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana batilun, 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 batilun. Wannan magana ɓatacciya ce, ɓatacciya ce, lalatacciya ce. Babu yadda za a ce wai duk abin da zai zama karama ga annabawa to ya halatta kuma ya zama wato mu'jiza, duk abin da ya zama mu'jiza ga annabawa kuma zai iya zama karama ga waliyai. A wannan magana ce mara tushe, mara inganci. ‘Yan uwa musulmi, Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi raddin wannan magana cikin wannan littafi nasa Annubuwat na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah, a shafi na 319 zuwa shafi na 320. Ga maganar Ibn Taimiyya za mu karanto ta. A Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa wa ayatul anbiya la yaqdiru alaiha jinnun wala ins. Yace mu'jizat na annabawa la yaqdiru alaiha jinnun wala insun, babu wani aljani ko mutum da yake iya zuwa da irin mu'jizar da Allah ya bawa annabawa, babu shi, babu shi. Yace wa ayatul anbiya ayatul lijinsiha fa haythu kanat ayatan lillahi. Yace su mu'jizat, ayoyin annabawa, ayoyi ne da su jinsin su karan kansa aya ce. Fa haisu kanat ayatan lillah, domin mu'jizatul anbiya ayoyi ne da suke tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala da kuma tabbatar da kadaita Allah subhanahu wata'ala da ibada da kuma gaskiyar aiko da annabawa. Tadullu ala misli ma akhbarat bihi al-anbiya. Ayoyin suna tabbatar da irin abin da annabawa suka ba da labarinsa. Wa in shi'ta qulta, in kuma kaga dama ka ce hiya ayatul lillah, ayoyin annabawa ayoyi ne da suke tabbatar da kadaituwar Ubangiji da samuwarsa. Yudallilu biha ala sidqil anbiya itaratan. Allah subhanahu wata'ala yana amfani da waɗannan ayoyi yana tabbatar da wato gaskiyar manzanni. Har Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gaba yake cewa lam yakun misluhu lil awliya, babu yadda za a yi a ce wata karama da wata mu'jiza da ta tabbata ga wani annabi ya zamana kuma ta tashi ta zama karama ga wani waliyi irin wannan mu'jiza da ta tabbata ga wani annabi cikin annabawa. Wannan ba zai yiwu ba. Wa kadhalika, ya ce misali, ga misali nan, ya ce fanshiqaqul qamar, kama yanda wata ya tsage ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal ityanu bil qur'an, ko kuma zuwa da alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wanqilabul asa hayyatan, ko kuma sandan Annabi Musa da take zama miciji, wa khurujud dabbati min sakhra, ko fitowar dabba daga dutse kama yanda ya faru ga Annabi Salih. Yace lam yakun misluhu lil awliya, irin wannan ba zai faru ba ga waliyai. Yace wa kadhalika khalqu at-tayri min at-tin, haka nan halittar ko kuma sawwara tsuntsu daga tabo, sai kuma tsuntsun Allah ya maida shi ya ahura masa rai ya zama ya tashi kamar sauran tsuntsaye. Yace kulluha ayatun sigar, kulluha ayatun sigarun wa kibar, kama qala Allah ta'ala fa arahu al-ayata al-kubra, falillahi ta'ala ayatun kabiratun wa saghira.
Wa qala an nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam laqad ra'a min ayati rabbih kubra. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yayi gaba har inda yake cewa wa qalbul asa hayyatan wa inshiqaqul qamar wa inqilabul bahr wa an yakhluqa min at-tin ka hay'ati at-tayr. Yace wa imma biqadariha wa kayfiyatiha kanari al-khalil, fa inna Aba Muslim al-Khawlani wa ghayrahu sarat an-naru alaihim bardan wa salaman, lakin lam takun mithlu nari Ibrahim fi azamatiha kama wasafuha, fa huwa musharikun lil khalil fi jinsi al-aya kama huwa musharikun fi jinsi al-iman wa mahabbati Allah wa tauhidihi. ومعلوم أن الذي امتاز به الخليل من هذا لا يماثله فيه أبو مسلم الخولاني وأمثال ذلك. Wannan magana, yan uwa musulmi, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi a nan ita ce hakikanin gaskiya, kuma ita ce abin da littafin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Domin idan aka ce kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin fa huwa ja'izun an yakuna karamatan li waliyin, to kun ga kenan la yumkinu tamyizu bainal waliyyi wan nabi. Ba za a iya bambancewa ba tsakanin waliyi da annabi, domin duk wata mu'jiza da annabi zai iya zuwa da ita, to waliyi ma zai iya zuwa da ita. Sai ya zama la yumkinu tamyizu bainal anbiya wal awliya, ba za a iya bambancewa ba tsakanin wannan waliyi ne, wannan kuma annabi ne. A yan uwa, wannan karatu namu na yau, in Allah ya ba zai yi tsawo ba, nan za mu dakata. Sai dai ban sani ba, duk da cewa ba haka na so a ce mun tsaya ba, sai dai akwai wani uzuri da ya bujuro wanda dole za mu tsaya a nan. Idan da hali za mu iya ba da dama mu ɗaga waya ɗaya ko biyu kafin a ce mun rufe abin nan ɗin, mun rufe shirin gaba ɗaya. Lambar wayar da muka saba amfani da ita, ita ce lamba mai 081, ko ban manta ba?
S2.
Yawa, 081 82 82 56.
Yeah, 56. 51.
Sai 51.
29.
Sai 29. Yawa, ta ce 081 82 56.
56. 51.
51 29. Ya, wannan ita ce lambar dama da muka saba amfani da ita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da ya shafi wannan karamatul auliya din da mu'jizatul anbiya, in Allah yadda za mu dawo za mu yi fashin baki in Allah yadda cikin abin yadda ya kamata. Insha Allah azza wajal za mu samu isasshen lokaci wanda za mu biyo maganganun dalla-dalla, za mu ba da amsa a kansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Yawwa, to nan za mu dakata insha Allah, tunda na ga dama ba bi nisa ba kuma ba mu abin nan ba. Shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.